والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan tasha mai albarka, tasha ta Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shiri mai taken Duniyar Dabbobi. A yau ma kamar kullum muna da bako wanda muka gayyata a cikin shirin, wanda za mu tattauna ɗaya daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma zai ƙara mana bayani dangane da wannan halitta na shi Allah Maɗaukakin Sarki. Kamun in kai gare shi, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matashin shirinmu aksari duk sa'ad da muka fara shine mu sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki so tari da yawa ya ambaci dabbobi a cikin Alƙur'ani, sannan sama da ayoyi 200 sun yi bayani akan waɗannan dabbobi, sannan akwai surori kusan guda bakwai wanda suna da sunan dabbobi. Sannan kuma akwai daga cikin dabbobi da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta, duk da dai mutane na ɗaukan shi a matsayin wani ɗan ƙaramin abu wanda tun da an tashi kawai kama shi za a yi a ci, ba sai an wahala wurin yanka shi ba, daddatse shi za a yi shi kenan da sauransu. To amma shi wannan dabban da yadda muke ganin ƙanƙancinsa, daga cikin halittun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ɗaya daga cikin sashi ko kuma irin wannan dabba wanda yawanci muke mu'amala da shi, babu dabban da ya kai shi girma, duk da dai ba a ban ƙasa yake ba, wanda ke tafiya a ban ƙasa, amma cikin ruwa yake. Bincike ya nuna da cewa wannan dabban girmansa na da girma ƙwarai sosai, ta yadda ana kwatanta girman zuciyan wannan halitta na shi Allah Maɗaukakin Sarki kusan ya kai girman Volkswagen. Tabbas kun ji ni, Volkswagen dai, wannan Beetle dai, motar nan dai Volkswagen. Volkswagen dai mun san mota ce 'yar ƙarama. To amma zuciyar wannan halitta ta shi Allah Maɗaukakin Sarki ya kai girma wannan Volkswagen ɗin. Sannan mutum na iya iyo a cikin ɗaya daga cikin magudanar jinin wannan halitta. Kai, bincike ma ya kai ga cewa harshen shi wannan halitta na shi Allah Maɗaukakin Sarki ya kai nauyin giwa da ke tafiya ban ƙasa. Sannan da za a haɗa mutane 11 zuwa 12, mu ɗauka kamar masu wasan ƙwallo da sauransu, gaba ɗayansu suna iya hawa kan harshen shi wannan halitta na shi Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan halitta dai shi ne kifi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci kifi so kusan biyar zuwa shidda a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai ambatansa da aka yi da alhutu a cikin Suratul Kahfi da cikin Suratul Saffat da kuma cikin Suratul Qalam. Idan muka duba abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Khadir, sannan kuma idan muka dibi can abin da ke da alaka da shi kuma Annabi Yunus, tabbas akwai bambanci tsakanin waɗannan kifaye guda biyu. Bai yiwu a ce kifin da Annabi Musa alaihi salam ya sa almajirinsa ya ɗauka shine kifi da ya haɗe Annabi Yunus. Dole akwai bambanci tsakanin girmansu da kuma kasancewa da kuma yadda yanayin jikinsu yake. To baicin nan kuma wannan wanda ke da alaka da alhut kenan. Fa inni nasitu alhuta, sannan kuma faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, shine cikin suratul Safat. Sannan kuma fasbir li hukmi rabbik wala takun ka sahibil hut, wannan shine na cikin Suratul Qalam. To idan muka duba kuma abin da ke da alaka da jam'i na kifi, Allah madaukakin sarki ya ambace shi hutahuma, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, wannan ma cikin Suratul Kahf. Sannan kuma inda Allah madaukakin sarki ya ƙara ambatan shi, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wannan kusan su ne wuri kusan biyar wanda alhut, alhut ko kuma hitanuhum da hutahuma ya zo. Akwai ɗaya kuma cikin Suratul Anbiya inda Allah madaukakin sarki ke cewa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan shi ke da alaka da Annabi Yunus da kuma yadda ya gudu ya guji mutanen shi, bai tsaya musu wa'azi ba har ya fada ya kai ga kifi ya haɗe shi. Ambaton shi wannan halitta kenan a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan muka duba cikin hadisai to tari da yawa akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci, aka zo da ambaton kifi, wanda kuma musamman idan muka duba hadisin Thauban inda Bayahude ya zo yana tambayar Manzo sallallahu alaihi wa sallam abin da ke da alaka da farkon abincin da mutanen gidan aljanna za su ci. Abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da su shine za abin da za a tarbe su, abin da za a fara ba su a cikin aljanna na farko shine za a gabatar musu da sashi na hantan kifi. To da masu bincike da sauran suka tashi ambato suka ce to wannan kifin wanda ake ce da shi dabban whale wanda ya haɗe Annabi Yunus kusan shi ne wannan hantan caudate lobe, kamar yadda Turawa suka ce shi ne kusan za a bincika, bincike nuna sunan shi, ban san sunan shi da Hausa ba, kuma shi ne kusan za a bai wa su 'yan aljanna kamun a zo a kawo musu shanu, sannan kuma a kawo musu ainan fiha tusamma Salsabila, kamar yadda hadisin ya gudana. To kifi suna da ire-ire. Misali wannan da na gaya muku na dabban whale wanda ke da girma, wanda kusan harshensa ɗaya ya yi nauyin giwa, sannan za a haɗa giwa kusan 16 zuwa 18 kamun su yi nauyinsa. To gaba ɗaya dai gaba ɗaya cikin halittun Allah babu halittan da ya kai shi nauyi. To wannan shi kenan. Sannan kuma akwai wanda gaba ɗayan shi kuma kifi ne amma bai kai tsayin yatsa ba. To dukkanin su kuma duk gaba ɗaya Allah madaukakin sarki da shi ya halicce su. Rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi Allah madaukakin sarki da shi ya halitta kuma shi ke ganin dama ya zaɓe duk abin da zai zaɓe. So da haka na alhamdulillah yau muna tare da wanda ke ƙoƙari kuma yana bincike a wannan fanni wanda ke da alaƙa da shi kifi da kuma abin da ke da dangantaka da su waɗannan kifaye. Malami ne kuma a halin yanzu yana matakin karatunsa kusan na ƙarshe kenan, ma'ana na PhD kenan, a tsangayar karantar da abin da ke da alaƙa da ayyukan noma sashin kifi na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu. Baƙon shirin namu yau shine Malam Muhammad Yahya Abubakar. Ina maka gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To dai ka ji matashiya, kuma na san ba sabon abu ba ne gare ka tunda ka daɗe dai kana mu'amala da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ɗaya dai maybe abin da zan ce ya rage yanzu shine mu ganka kai ma ka shiga ruwan kana ɗan iyo da su.
Insha Allahu.
Na'am.
Kari ga bayani da yayi kamar da dabbar whale.
Na'am.
To bincike ya nuna cewa whale dabba ne da yake length ɗinsa da tsawonsa ya hi 12 to 15 meters.
Tsayi kenan. 12 to 15 meters.
12 to 15 meters length ɗinsa.
Mita 12 zuwa 15 kenan.
Sha 15. Kaga irin dabba haka, ka duba ma an ce ma filin gida 12 to 15 meter, ka san yadda yake. Kuma akwai sadda mutane za su daddasa shi in ya hito ga gabar teku. Za ta daddasa, za ga yana nan da rai shi.
Yana ɗaukan lokaci kenan bai mutu.
Yana ɗaukan lokaci kafin ya mutu.
Amma zan so likita a ajiye mana wannan zuwa wani lokaci za mu tattauna.
Na'am. Insha Allah.
Za mu faro daga ƙanƙananu yawanci irin wanda muke ci, saboda na san masu biyan mu za su so su ƙara ji abin da ke da alaƙa da wannan dabba ta whale.
Na'am. Na'am.
Aksari ba saninta aka yi ba, musamman nahiyar tamu wanda ba mu da kusanci da ruwa ko kuma ba mu da teku kusa.
Ko kuma kusanci da teku.
Yauwa, to ba a cika ganin shi ba kasafai, sai dai ko ga TV ko ga wani abu.
Haka. Haka.
Ko amma an gan shi ba san yadda rayuwarsa take da yadda yake waɗansu ababe ba.
Rayuwarsa take ba. Kuma akai akai ake samu ne ya hito.
Ƙwarai. Na'am.
Ba kullum yake hitowa bainar jama'a ba.
Ba kullum yake. Na'am.
Haka.
Kusan tsawon rayuwan shi yana nan cikin ruwa.
Yana nan cikin ruwa. Kuma inda Allah ya yi abun shi yadda ka ambata, sai ka gan kihi wasunsu ba su girma up to, ba su kaiwa kaman 10 to 9 millimeters. Amma ga wani kuma kusan mita, in an ce millimeter, ban san yadda zan, in mutum ya riƙe rula ɗan kankani, amma haka duk lifespan ne zaman shi rayuwa bai zai wuce haka ba.
Kusan mita 12 zuwa 15. Na'am. To muna Ba zai wuce wannan girman ba.
Ka gan bincike ya sa an gano irin wannan halittun. Don shi ne za ka gan cewa cikin irin halitta da Allah ya yi a duk duniya, Babu yawan halittu da aka na cikin ruwa. Har yanzu babu yadda za a iya kiyasce su, sai dai kawai an dai samu an kiyasce waɗanda aka bincike a kansu. Don shi ne za a gan cewa akwai dabbobi da ake kira backbone, dabbobi da ke da backbone. Cikinsu Masu kashin baya, har da mutum na ciki.
Masu ƙashin baya. Na'am.
Akwai species, species, species da suka kai 55,000.
A cikin ruwa?
A'a, duk duniya.
Okay. Duk duniya, na'am.
Amma fiye da rabinsu cikin ruwa suke.
Gaba ɗaya halittu idan aka haɗa species, yanayi iri-iri, kusan 50, 55,000.
Species na iri-iri 55,000, kusan rabinsu ko kuma fiye da rabinsu.
Rabi. Fiye da rabi, ashirin da kusan bakwai zuwa takwas kenan duk
cikin ruwa suke. Don shi ne za a gan cewa ma ba ka iya cewa ka ba da ma'ana ko kuma defining abun da kihi yake. To ban san yadda tambayoyinka za su kasance ba.
Kuma nan kuma muka yi. Za mu so mu san a yaushe ne idan muka ga halitta wanda ke cikin ruwa za mu ce kifi?
Allahu Akbar.
Tunda akwai irin su ga su nan dai cikin ruwa. To a yaushe ne za mu da an ga abu a ce wannan kifi ne?
A matsayin ɗalibin ilimi, in na ce ma, sai dai in baka classifications daban-daban.
Na'am.
In na ce ma ga yadda za a yi defining kihi, sai dai in ba da ko kuma na layman irin wanda mutum zai ɗan gane. To kihi dabba ne da yake
Na'am.
yadda muke da hannaye ko kafafuwa, nasu ya zama fin, fiffike. Za ka gan duk kihi da ka gani yawanci za ka gan su da wannan fiffike da suke iyo da shi cikin ruwa.
Alamun fiffike, na'am. Na'am.
Za a gan shi da fiffike, za a gan kuma yana da me ake kiran shi? Yana da siffa kaman yadda za a gan jirgin sama.
Na'am.
Jikin shi ya zama streamlined.
Eh, a haɗe haka.
A haɗe haka.
Eh.
Straight.
Na'am.
Kuma yawanci kiyahu, especially wanda muke kira bony fishes, suna da Suna da scale.
Masu ƙaya kenan da yawa.
Ban san me ake kira scale a Hausance ba.
Na'am. Na'am.
Wayannan da ake in an za ɓare in za a gyara kihi a kankare shi.
Ana kankara, ana cire. Na'am.
To in ka gan dabba haka ko kuma halitta haka, kuma yana rayu cikin ruwa da irin wannan siffa, shi a kihi.
Siffa, na'am. Na'am.
Amma akwai wasu da suke zama the exception ko kuma suna da bambanta. Don na gaya ma cewa ba iya Sun saba ma wannan, ba ka iya ba da wannan definition a dunkule.
Sun saɓa ma wannan. Kwatancin.
Ka gane? Don in zan ƙara wani bayani kuma ka gani, in za ka duba shi, su ba su numfashi kamar mu.
Na'am.
Ba da me ake kira lung, huhu suke numfashi ba.
Huhu. Na'am.
Generally, in an ɗauke shi gaba ɗaya, ba da huhu suke numfashi ba. To da gill ɗinsu suke numfashi.
Wannan ɓari da ke
Ɓari da ke cikin kan kihi, za ga in suna numfashin su wurin abun zai buɗawa.
jikin kansu. Yana buɗawa.
To da shi suke numfashi. Kuma mu da huhu muke yi. To akwai wasu exceptional kihi da yake suna wannan numfashi da huhu. In sun sami kansu a Allah ya ba su wannan attribute na cewa suna da gill kuma suna da huhu.
Suna da huhu. Na'am.
Ka gane? So in sun sami kansu a condition da ya zama so strenuous, kamar ruwa ya janye ko kuma an samu fari a wani wuri, ruwa janye, sai ka gan sun dunkule kansu. Akwai wani kihi da muke kira gawo a nan ƙasa Hausa. Ana kiran shi lungfish, don shi ma ake kiran shi lungfish.
Na'am. Lung dai na huhu.
Don yana da huhu.
Na'am.
Yawancin mu za mu gan shi kamar yana da mama a jikin shi.
Na'am.
Wasu ma na cewa kihi mai mama.
Amma ba mama ba ne.
Yana iya shekaru kusan 15 a cikin laka, in dai wuri na da ɗan damshi damshi haka.
A cikin damshi haka, sanyi sanyi, eh, ruwa, eh.
To za a gan cewa zai rayu har Allah ya kawo yanayi da zai sa ya dawo kuma cikin yanayin shi, ko ya rame ya dawo.
Ya dawo.
Kuma ka gan akwai kihi da muke kira kullume.
Allahu akbar.
Wasu na cewa tarwaɗa.
Na'am.
To za a gan
Wannan na san yawanci an fi sanin tarwaɗa.
kullume. Ka gan akwai rumboshi, wasu kaman ƙasashen arewaci maso gabashin Najeriya ana kiransu gini ko mari. Za a gan cewa irin wannan suna da abun da ake kira lung, shine huhu.
To. Huhu, na'am.
Don shi ne za ka gan yana ma iya hawan ice. Kaman kudancin Najeriya, zai hau ice ya ɗebo kwakwa ya sauko.
Kifi ya hau ice. Kwakwa dai wanda za mu fasa da dutse.
Yes. Za mu fasa da dutse ya sauko. Ka san akwai kwakwa iri daban-daban.
Na'am.
Kaman kwakwan mai.
Haka.
Zai hau ya ɗebo shi ya zo ya sha a cikin ruwa.
Kwakwan.
Yana da wannan siffa. To inda da gill, don abun da gill ke yi, in ka duba siffan yadda gill ke aiki, abun da gill ke yi, zai screening ruwa ne, ruwa zai shiga ta.
Zai tace ruwa.
Eh, zai tace ruwa. In ya tace ruwan, ka san ruwa, dissolved oxygen na cikin ruwa.
Na'am.
Ka gane? Hydrogen, H2O ne ruwa.
Ruwa, na'am, haka ne.
So zai tace oxygen ɗin nan da a cikin ruwan, dissolved oxygen da a cikin ruwan, sai ya shiga cikin
Wanda shi ne mu ma 'yan adam muke buƙata wurin numfasawa, shi muke shaƙa, na'am, oxygen, na'am.
wurin thank you very much. Sai a yi respiring da shi. Kagan in baya cikin ruwa, in ya hau sama, ina zai samu ruwa da zai tace wannan abu? Don shi ne wasu suke da wannan lung.
Babu.
So ya gan cewa ba ka iya defining kihi haka. Amma a taƙaice, in general terms, kihi shine dabba da ke da gill, yana numfashi da gill, kuma yana da scale, da kuma yadda na faɗa maka, yana da siffa irin na jirgin sama haka.
Jirgin sama haka, eh, a miƙe.
So kuma yana halitta a cikin ruwa, yana rayuwar shi a cikin ruwa. Shine kifi.
To wannan zai kai mu ga, duk da dai ka ambaci waɗansu, yanzu ka ɗan ba mu taƙaitaccen yadda ginin jiki da kuma yadda za mu iya fahimtan shi kifi yake.
Na'am. Na'am.
To ko akwai ire-irensu?
Shi muke kira species.
Na'am.
Ko kuma in ce speciation. Za a gan cewa Allah da ikonsa ya sa kifi sun bambanta. To, lissahi ko kuma bincike ya sa an gano cewa ana da kiyahu na cikin teku ne ko kuma na cikin ruwa da suka gudana cikin inda muke kiran continent, kasa, up to 27,000 zuwa 33,000 species.
Iri, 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 iri.
Iri, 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 iri daban-daban, 27,000 zuwa 33.
Da bakwai zuwa dubu. In an ɗauko wannan bai kama da wancan, an ɗauko
Bai kama da wannan, bai kama da wannan, bai kama da wannan. Daban-daban. So ba ka iya ce ga adadin kifi, sai dai ka yi ka duba yadda species yake.
kirdado, eh, a dai diba dai a ce.
Ga ire-irensu daban-daban.
To kuma kusan kullum za a ce ana gano waɗansu kenan.
Ana gano wasu don kuma muhallinsu, ko kuma in ce nan baka ke ni can ba.
Na'am.
Za ga muhallinsu ma ya sa sun bambanta. Akwai kifaye masu zama cikin teku, akwai kifaye masu zama cikin ruwa da ke cikin ƙasa da muke kira fresh water.
Na'am.
Kuma akwai kifaye da ke ya kasance ba su iya rayu cikin teku. Ko ba su iya rayu cikin teku, amma za su je su a yawa a cikin teku, sai su dawo cikin irin wannan fresh water.
A cikin teku sannan su dawo kuma ciki.
Wasunsu kuma ba su iya yawa cikin fresh water, suna migrating dai. Kamar mutum na zuwa cirani, ya yi hijira, ya je ya ci abinci a can, in lokacin haihuwa ya yi shi ya yi, a zo a haihu.
Suna hijira su tashi daga ciran ya je ya dawo.
Kamar salmon, akwai kifi da ake kira salmon.
Na'am.
Salmon na da wani siffa da yake duk inda ya tashi, Allah ya ba shi wannan ilimin, duk inda ya tashi, ba cewa kamar yadda gari mutum ya tashi daga nan garin ya je wani gari ya dawo ya je Kano, a'a, kamar inda muke zaune nan yanzu, zai gano cewa Allah ya ba shi wannan basira na gano cewa in ya tashi daga wannan spot ya je, don ba su iya a yawa a cikin teku, amma suna rayuwansu cikin teku ne.
Kamar daga Sokoto ya je Kano.
Duk yadda za su je su rayu, ko an kashe uwarsu ko menene, nan inda aka haife su nan za su dawo kuma su yi wannan attribute na haihuwa nan spot ɗin. Ka gan ikon Allah.
Kaji shi yasa cikin suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada.
Khalaqa fasawwa. Hada.
Kaga ga halitta, ga tsarin da Allah ya mashi, sannan kuma ga shiryar da Allah ya mashi, duk inda ya tashi nan.
Nan zai dawo kuma ya sake kuma a yawa su koma cikin ruwa kuma su teku kuma su yi rayuwarsu. Su za gan cewa kifaye na da yawa, sai dai mu je ce ga species da ake da shi. Don species ɗaya, yadda kifi ke haihuwa, akwai kifi da yake yana iya kwai miliyan nawa.
To kamun nan, idan muka ɗauki irin ire-iren da muke da shi yanzu, kaman bambanci wanda ke tsakanin Na teku da kuma tunda aksari dai nan arewa sai dai mu ce irin ruwan da muke da shi fresh water ne ko?
Na. Haka.
Irin ƙoramu da rafi da suke, amma teku su ne wanda suke gaɓa irin can wuraren su Lagos can nesa su da sauransu.
Da rafi, haka. Lagos, haka.
To akwai kamar kuma ire-iren da ka ba mu, akwai wanda shi bai iya rayuwa dole sai a teku. Akwai wanda bai iya rayuwa dole sai a ciki.
Haka.
Akwai wanda kuma yana iya rayuwa a cikin
Inda muke kira brackish water. Tsakanin teku da wannan ruwan.
da kuma
Bari mu bayani yadda teku, ko kuma in ce ruwa da ke cikin ƙasa. Ka gane, yanzu muna cewa rahi ko kuma magudanar ruwa haka, ko kuma ruwa da aka yo daga sama ya biyo gangara.
Rahi. Magudanar ruwa, eh.
Ka gan wannan ruwan bai da gishiri. To yadda kihi ke halitta abin nan rayuwarsa, akwai kihi da ke iya rayuwa cikin teku, kuma ka san teku yana da above 32% na gishiri.
Kashi talatin da bakwai da talatin da biyu Na gishiri.
Da biyu. Da biyu na gishiri. Ka gan akwai abin da muke kira osmoregulation. Don shi ne za ka ga ɗan adam in ya yi zufa, in ya taɓa harshen shi da wurin, za ka ji gishiri gishiri.
Za ka ji gishiri gishiri.
To in gishirin ya yi ma kihin abun nan yawa, na cikin ƙasa yawa, kagan bai iya zama can.
Haka ne.
Allah ya riga ya siffanta su da yake wayanda ke zama teku ga yadda suke, wayanda suke iya zama nan, kuma Allah ya yi su ne duk mutum ko kuma halitta ko kuma mutum da ke zama irin wuraren da ya samu abinci ne.
Da wannan. Allahu Akbar.
So alhamdulillah.
Masha Allah.
Na.
Ire-iren nan da ka gaya mana, sai nake ganin zai wahala ba san ko adadin kifin duniya guda nawa ne. Kamar yadda ake ɗauka a ce population, a yi kirdado a ce mutane kamar Najeriya yanzu mun kai kusan miliyan 200, 200 million, 160. To
Shine muke kira population stock.
Na'am. To kifi muna iya
Yanzu abubuwan nan da ya subjective, ko kuma in ce ya bambanta da muhalli da kifi ke ciki. Amma a kiyasce, cikin kihin nan da na gaya ma, cikin ire-iren su nan da nake gaya ma cewa sun kai 27,000 zuwa 33.
Na'am.
Kashi 55 na ce 50, kashi 75 nasu suna cikin teku ne. Kaɗan kawai muke gani a nan kihi da ke cikin abun nan fresh water environment.
A nan.
Kuma environment ko kuma muhalli shi ke sa a gan yawan abu.
Kifi. Na'am.
Bari in baka bayani yanzu. Cikin akwai kamar yanzu ka je gandun daji, za ga ruwa na gudana.
Haka.
Mutane da yawa ba su zuwa nan kamun kihi, ko kuma babu poachers ko kuma hunters na kihi. Za gan kihin suna rayuwar su can.
Babu abin da suke cewa masunta.
So ba ka iya cewa ga population quantity na kihi, sai dai a duba stock assessment ko kuma assessing lokacin nan, ko kuma a shekarar nan, ko cikin shekara akwai lokacin rani, lokacin damina, lokacin da suke yawa sosai da muke kira flood season, kamar hunturu haka, za ga kihi sun yi kasa.
Na
To sai dai ka yi assessing yawan nawa ake gani a lokaci ɗaya.
A lokaci.
Sai dai kawai kai dai ba da classification da species nawa ake da shi. Amma a ce yawan kifi da ke duk duniya, to na gaya ma cikin halittu da ke da backbone gaba ɗaya, to kihi na da above abun nan 32 cikin 55,000 species da ake da shi, about 33 thousand da ke na kihi ne.
Kifi na da 33 Duk na kifi ne.
To duba irin yawan nan, za a ga wasu kiyahu ba su wuce haka ba, ana predating a kansu. Wasu kuma life cycle ɗinsu, bari in gaya ma life cycle ɗinsu, zaman su a duniya bai wuce kwana 15, 2 weeks, sati 2. Wasu kuma su yi sati 3, wani kuma ya yi shekara 150, kamar irin whale da kake faɗi yanzu. So abubuwan haka suke. So baka iya cewa ga yawan kihi yadda yake. So ni dai abun da nake iya ma bayani kenan, insha Allah.
To idan muka dibi tsari, yanayi, idanunsu da abin da ke da alaƙa da hanci da baki da ko wutsiya da irin ƙaya.
Shine muke kira adaptation, physiological ko kuma anatomical adaptation nasu. Kuma kagan duk halitta da Allah ya yi, akwai yadda ya halicce su su yi amfani da abubuwa daban-daban. Kagan kiyahu na da ido yadda ɗan adam ke da ido.
Suna da hanci, amma ba ka ganin su yadda ɗan adam ke da hanci. Suna da baki, kuma bakinsu ya bambanta da irin yadda yanayin suke. Kamar yanzu dabba yadda muka sani, kamar kwari, za ga akwai kwari da ke cin haki, akwai kwari masu cin wasu kwari kuma. Yadda mu ɗan adam ke cin wasu kwari, su haka su ma Allah ya kasa su daban-daban. Ka gane bayani na?
Na
So da ga haka ne adaptation na bakin su ya nuna yadda suke cin abinci.
Ci.
In zan fara maka da idanu, akwai wasu kifaye ma da yake they are blindfolded, ya zan turancin, kamar ma naturally sun makanta.
Ba su gani.
Ba sa gani, amma Allah ya ba su sensation na gani. Ka gane? To, a ɓangaren ido akwai kifi da yake yana gani da idon shi, bai amfani da shi kawai na gani, amma na me, electrical ko kuma in ce impulse. Kamar yanzu an taɓi mutum, zaka ji kaji wani abu mai zahi ya taɓe ka. To, idon shi amfanin shi kenan. Kuma ka san da ido, yadda ɗan adam ke gani da ido, aka shi abun nan ke gani da nashi kuma. Then abu na biyu, hanci. Kifi na da hanci.
Ban katse ka ba.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne akan halittar nan na Allah Madaukakin Sarki, kifi, tare da Dr. Muhammad Yahya Abubakar. Duk da dai bai da kaiwa daktan nan ba dai, amma dai na san nan da ɗan wasu lokuta insha Allah zai haɗa shi. To da haka nan na dai ga ɗan girgiza, zan daina sa dakta insha Allah ba insha Allah. Na san nan da wani lokaci Allah zai baka shi da yardan Allah.
Amin, amin.
Ya koro mana bayani. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.